Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Yanayin Rayuwa, wanda yake zuwar muku duk ranar Laraba, wallafar Princess Aishat Sokoto. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya inda mahaifin Chioma ya yi musu kamar kurma kafin ya buɗe baki ya fara magana. Duk ya labarta musu abin da ke faruwa. Jim suka yi, nan take aka ja ciki zuwa mitin na yadda za a magance wannan matsala. Dama kun san yadda ƙabilu suke da haɗin kai, wanda idan da a ce mun haɗa kawunan mu musulmai da wallahi babu abin da zai tayar mana da hankali. Misali, ko da tafiya kai irin ƙasashen Inyamurai, kai ba za ka taɓa ganin nakasasshen su ba. Suna yawon maula, wanda wannan laifin na ta'allaka shi ne ga shugabanninmu da kuma masu dukiya daga cikinmu. Ya kamata mu farka daga nan nauyin baccin da muka shiga. Mu tuna idan muka mutu to tabbas za mu bar baya da ƙura ne. Ɓangaren su Fatima kuwa alhamdulillah, dan yanzu duk wani abu na addini ta yi ƙoƙarin fahimtar da Maimuna irin yadda ake yin alwala da kuma uwa uba sallah. Sannan soyayyar su tsakanin Muhammad da Maimuna abun ba a cewa komai. Nan wani tunani ya ɗarsa a cikin zuciyar Fatima, duba da irin soyayya mai tsanani da ta fahimta akwai a tsakaninsu. Ya kamata a yi musu aure domin gujewar ruɗin shaiɗan, musamman tunda ba ta cika zama koyaushe ba, tana wurin aikatau ɗinta. Wani daga cikin danginta ta fara yi wa magana, buɗar bakin shi cewa yayi: "Eh lallai yau na tabbatar da cewa Fati baki da hankali. Kina nufin tubabbiya zaki aura wa ɗanki? To ni dai babu hannuna balantana ƙafata a cikin wannan abu. Yo in banda ke da abinki, dan kun musulantar da ita a hannunku ai ba shi zai saka ki ce zaki aura masa ita ba. Wallahi a hir ɗinki kada na kuma jin wannan magana ta fito a bakinki." Nan ya kaɗa wa babbar rigar shi iska ya bar ta nan a rakuɓe. Mamaki take, wai me yasa mutanenmu suke haka ne? Kamata yayi duk wani musulmai ya riƙa jawo ɗan uwan shi a jikin shi domin ya ji sanyin shi. Sannan wata mummunar ɗabi'a ta nuna wa sabon tuba launin fata da kuma wariyar da ake nuna masa. Allahumma sa'idni ta ce. Komawa gida ta yi, nan ta kwashe duk yanda suka yi da ɗan uwan nata, ta faɗa wa Muhammad. Murmushi ya yi gami da cewa, Umma, wannan duk ba wani abu ba ne, kada ki manta ga duk abin da za ka yi, idan har alkhairi ne to tabbas sai ku ka samu maƙiya da kuma ƙalubale. Sannan kuma wannan babban jihadi ne za mu yi domin ceto rayuwarta daga faɗawa cikin halaka. Kuma wata babbar ni'ima ce Allah ya yi wa duk wanda ta sanadiyyar wani bawa ya shiga addinin Musulunci. Baya ga ladar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya tanadar maka. Ajiyar zuciya Umma ta sauke tare da dafa kanshi tana cewa, Alhamdulillahi ladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Haƙiƙa duk wanda Allah ya azurta da ni'imar ɗa na gari to ya gama masa komai. Lallai ka sani ina alfahari da samun ka da na yi, duk da matsalolin da na fuskanta tun zuwan samun cikinka, haihuwarka da kuma girman ka. Tabbas ka kasance kainuwa da shan Allah. Ina roƙon Allah da ya nuna min aurenka da kuma 'ya'yan da za ka haifa. Washe gari ta kama ranar Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safe. Muhammad ne tafe yana sauri da alamun akwai inda za ya je. Bibiyar shi na riƙa yi daga baya har ya kai daidai wani ƙofar gida. Ya ja gefe ya tsaya. Samun wuri na yi na laɓe domin na samu damar hango duk abin da zai wakana. Yana nan tsaye sai ga wasu 'yan yara maza sun dawo daga makaranta. Suna sanye da uniform.
Ɗinsu kalar kore. Da gudu ɗaya daga cikin yaran ya cafke Muhammad yana yin murmushi gami da cewa, "Yaya, shine tun ranar da ka ce muna za ka dawo amma ka ƙi ka zo?" Shafa kan yaron yayi ya ce, "Farhan, baka da mantuwa kenan. Yanzu ka san abin da nake so ka yi min?" Girgiza kai yaron yayi, "Ka shiga cikin gida, idan malam yana nan ka ce ina masa sallama." Da to Farhan ya bi shi kafin ya kwasa a guje zuwa cikin gida. Da murmushi malam ɗin ya fito, hannu ya bashi suka yi musabaha da juna kafin ya nuna masa wani ɗan wuri suka zauna. Gaisuwar ya bayan rabuwa suka ƙara maimaitawa, har shi malam ɗin ke cewa, "Kai ko Muhammad, haka ake rayuwar duniya? Ka manta da kowa?" Haƙuri ya fara ba malam ɗin da cewa, "Wallahi a koda yaushe nakan so na zo, to abubuwan ne sai a hankali, ko yanzu ba zuwan kaina ba ne, wata matsala ce ke tafe da ni." "Subhanallah," malam ɗin ya ce, "Wannan wata irin matsala ce har haka?" Ajiyar zuciya Muhammad ya sauke kafin ya koro masa duk abin da ke tafe da shi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gaskiya wannan ba ƙaramin jihadi ba ne kuka yi, kai da mahaifiyarka, kuma na jinjina maka wannan namijin ƙoƙari da kai, Allah ya saka muku da aljanna Firdausi." Da amin, ya amsa wa malam ɗin. Daga nan kuma sai suka yi shiru, sai ya biyo baya kowa da tunanin da yake saƙawa a ranshi. Zuwa can malam ya ɗago da kanshi ya ce, "Na samu mafita. Sai dai idan ko ina kokwanto a kanta, amma yanzu abin da za a yi, ka tashi ka je, duk abin da ya bani, duk abin da na yanke zan neme ka na gaya ma." Sallama suka yi da juna, ya ɗauki hanya zuwa gidan wani abokin shi, amma da ganin shi ka san akwai abin da yake damun shi. Ko da ya je abokin baya nan, amma sai ya zauna zaman jiran shi. Malam kuwa da yake dama Juma'a ce, ana kammala sallah ya ba da sanarwa na cewa don Allah mutane duk su tsaya domin za a yi ɗaurin auren wani ɗan shi. Mutanen unguwa mamaki kawai suke, to wane ɗan shi ne zai yi aure? Kwatsam babu shiri nan dai aka ɗaura auren, yayin da malam ɗin ya zama wakilin ango, shi kuma limamin masallacin ya zama wakilin amarya. Wani irin feeling ne ke tasowa Muhammad. Neman tsari ga Allah ya fara yi da ya tsare shi da aikata alfasha. Amma ga yanda yake ji, matuƙar bai kusanci mace ba, to tabbas yana iya rasa ransa. Har ya kai gida yana zulumin kada ya afka wa ɗiyar mutane. Addu'a yake a ranshi Allah ya sa umman shi ta dawo. Amma cikin rashin sa'a sai ya iske umman shi bata dawo daga wurin aikinta ba. Maimuna ya cimma ta kwaɓa tufafi za ta shiga wurin wanka. Nan take shaiɗan ya ƙawata masa ita. Da yake ta ba da baya ne bata san wainar da yake toyawa ba. Da sauri ya je ya rungume ta. Ko da hankalin Muhammad ya dawo, tuni aikin gama ya gama, domin mai afkuwa ta riga ta afku. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," kaɗai bakin shi ke furtawa, yana mai dana sanin aikata wannan mugun laifin. Yayin da ita Maimuna ba abin da take face rizgar kuka tana faɗin, "Muhammad, ka cuce ni, ka raba ni da mutuncina, laifin da ko lokacin da nake cikin ɓata ban aikata ba, amma sai gashi dare ɗaya ka aikata min wannan ɗanyen aikin." Saboda tsananin kukan da take yi, ya yi sanadiyyar da ko muryarta ba ta fita sosai, amma cikin haka ta ci gaba da faɗa masa baƙaƙen maganganu tana cewa, "Na tsane ka, na tsane ka, na tsane ka," har sau uku ta maimaita. Rasa inda zai saka ranshi Muhammad ya yi. Miƙewa ya fito daga cikin ɗakin yana zub da ƙwalla. Kicibis ya yi karo da umman shi. Ta dawo, ji ya yi ras gaban shi ya faɗi. Duba ɗaya ta yi mishi sai ta ji gabanta ya faɗi, tare da addu'ar Allah ya sa ba abin da take tunani ba ne ya afku. Ai kuwa tana shiga tiris ta yi domin ganin halin da Maimuna take ciki. Da sauri ta nufi wurin da take, yaye bargon da ta rufe da shi umman ta yi. Ita kuma Maimuna duk a zatonta Muhammad ne in bai fita ba. Tana jin ta ɗaga bargon ta riƙe da sauri tana cewa, "Wannan wani irin rashin imani ne Muhammad, wannan shine tukwicin da zaka bani na ƙaunar da na nuna maka?" Kukan da umman ta fashe da shi ne ya hankaltar da Maimuna cewa ba shi ba ne. Da sauri ta ɗago kanta, duk fuskar ta jage-jage da hawaye. Rungume junansu suka yi tamkar waɗanda aka yi wa mutuwa.
Kafin daga bisani ta taimaka mata wurin kimtsa kanta. Shi kuwa fita ya yi waje, ya samu wani ɗan damali ya zauna zugum, yana tunanin al'amuran duniya. Tsum ya miƙe unguwar su malam ya nufa, amma sai mai ko da ya je sai ya iske ana zaman jiran bakin ƙofar malam ɗin. Wuri ya samu ya gaida mutanen da ke zaune, sannan ya tambaya ina malam, dan ya ga wasu daga cikin 'ya'yan malam ɗin a zaune. Take ya ji an fashe da kuka, nan take sai ya ji duk jikin shi ya yi sanyi, zaunawa kawai ya yi yana kallon masu zuwa gaisuwa. Can sai wani da ya zo yin gaisuwa yake faɗin, ashe malam lokaci ya yi, Allah mai iko gagara misali, wanda ya wuce a misalta. Ɗazu fa duk muna tare da shi a masallaci. Da sauri da sauri Muhammad ya zauna tsaye yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da kallo mutanen da ke zaune a wurin suka bisa da shi suna jiran ko ta kwana, dan duk a tunanin su ya zautu ne. Tunani yake ina zai saka ranshi ya ji sanyi ne. Dama wurin malam ɗin ne yake zuwa, yau gashi an wayi gari babu shi. Can kuma ya tuna da maji roƙon bayinsa wanda baya bacci bare an gaji. Hannunsa ya ɗaga sama yana addu'a. Take ya ji nutsuwa mai min indillahi tana sauko masa. Hanyar gidansu ya nufa, duk da zuwan ya san zuwan shi ba alkhairi zai janyo masa ba, amma ya zai yi da abin da ya gagari wuta, ya kuma ba a nan take ba akan ta kuma ba a nan take ba an take bindin bodari. Rana zafi inuwa ƙuna. Ko da ya je wuraren ƙarfe 9 na dare har umman shi ta rufe gida. Tsaye yana mamaki abin da mahaifiyar shi bata taɓa yi mai ba. Ƙofar gidan ya ƙwanƙwasa amma shiru kake ji kamar an aiki bawa garinsu. Yayin da ita kuwa umman take zaune ta saka Maimuna a gaba tana kuka tare ba ta haƙurin abin da ya faru. Kuma suna jin bugun ƙofar da yake yi, amma ta yi banza da shi. Ummana, Ummana, Ummana ya yi ta kira har kusan sau uku, amma bata amsa ba. Da ta gaji a harzuƙe ta miƙe ta nufi ƙofar gidan. Buɗewa ta yi, sai da ta gama kallon shi kafin ta ɗora da cewa, Muhammad. Da sauri ya ɗago kanshi domin da wuya ta kira sunan shi. Sai idan ranta ya yi ƙololuwar ɓaci, hawaye shaɓe-shaɓe a fuskar shi yake kallonta. Ita kuma Umma ci gaba da maganar ta ta yi. Ka bani mamaki, ban yi zaton duk irin tarbiyyar da na yi maka ba, amma za ka iya aikata haka. Kai yanzu ko kunya baka ba kanka ba, ka ji ka haƙe wa yarinya bayan ta yarda da kai, dubi amincin da ke tsakaninku. Ni ba zan yi maka baki ba, amma ka je ga duniyar nan, kuma ina son ka sani ko a ranar alƙiyama ba zan so Ubangiji ya sada ni da kai ba. Na barka da duniyar da ka zaɓa. Na san Allah ba za ya bar ni haka ba, da sannu zai musanya mini da wanda ya fi ka. Juyawa ta yi da nufin ta koma ciki, har za ta rufe ƙofar gidan. Da sauri ya bi bayanta, ƙafarta ya riƙe, tare da gurfana a gabanta yana ba ta haƙuri da kuma neman yafiyarta. Amma ina, zuciyarta ta riga ta ƙeƙashe, komai ba ta gani, idanuwanta duk sun rufe. Ka sake ni na ce, ta faɗa da ƙarfi, wallahi idan baka sake ni ba zan tsine maka albarka. Da sauri Maimuna ta sa hannunta ta rufe wa Umma bakinta, wanda dama tun fitar Umman ta biyo bayanta don ta san ga yanda ranta ya ɓaci komai na iya faruwa. Duk da ta ji zafin abin da ya aikata mata, amma har yanzu soyayyar shi na nan daram a ranta. Dama an ce so hana ganin laifi. Duƙawa zuwa ƙasa ta yi, tana mai cewa, Umma dan Allah kada ki tsine masa, domin tabbas na san ba halin shi ba ne, kuma kin san da cewa kowane bawa baya wuce ƙaddarar da Allah ya ɗora masa. Idan duk a kaina ne kike wannan faɗan, to ni tuni na yafe masa, domin kin san Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'anin shi cewa haƙiƙa Allah mai yin gafara ne kuma mai jin ƙai ne. Shiru ya ratsa wurin na 'yan mintoci. Lallai ta ji sanyi a ranta, amma duk da haka ta ƙudiri aniyar a ranta cewa sai ya bar gidan. Kamar daga sama suka ji ana ta ce, na yi haƙuri, amma wallahi na rantse yau ba za ya kwana a gidan nan ba. Kallon shi Maimuna ta yi cikin ƙarfin hali, buɗe bakinta ta ce, ka je Muhammad, tunda ta riga ta rantse. Komai bai ce ba, ya kama hanya yana tafiya zuwa ɗakin abokinsa.
Ko da ya je, wata dalleliyar mota da ya cimma an faka ta a ƙofar ɗakin. Mamaki yake, to wannan motar waye? Dan a iya sanin shi abokin shi baya da wani mai irin mota haka. Da ya nufi ɗakin da yake, kamar shago haka ɗakin yake. Magana yake ji ƙasa-ƙasa, ya ji sautin muryar aminin shi mai suna Uzairu, amma sun fi kiran shi da suna Uzi, yana faɗin, "Oga, kada ka damu, duk yanda ka umarce ni haka na aikata. Dan ɗazu ma na je wurin dangin mahaifiyar shi, na haɗa baki da su na kada su bari ya yi aure, ya auri wannan yarinyar, amma ka san yaron yana da taurin kai. Ɗazu kafin sallar Juma'a ya je wurin wani malamin shi, ya faɗa masa halin da yake ciki. Har na ji malamin yana cewa ya je, duk abin da ya yanke za ya faɗa mishi. Shine ana kammala sallar na ji ana shaidar za a yi wani ɗaurin aure. Da na saurara sai na ji sunan Muhammad ɗin ne." Da sauri wanda ake faɗawa maganar ya tambaya, "Malamin na raye ne har yanzu?" Wata muguwar dariya Uzi ya fashe da ita yana cewa, "Kai oga, kana wasa da sha'anina, ai tuni malam na sheƙe shi zuwa barzahu. Dan ana gama ɗaurin auren ya zo zai tsallaka titi kenan zai koma zuwa gida, na take shi da mota. Kuma shi Muhammad ɗin da ya zo na haɗa shi da Desire tablet ya sha, yanzu haka na san tuni gayya ta gama aiki." Tunda ya ji ƙarshen zancen, da sauri ya faɗa cikin ɗakin, yana saka kanshi. Tuni ya juye duk domin wannan fuskar ba zai taɓa mantawa da ita ba. Duk da ba wani cikakken sani ya yi mishi ba, amma tabbas yana gane shi domin sau da yawa umman shi na yawan ambaton yayin shi. Rasa abin da zai furta yayi, "Lallai makashinka na tare da kai, yaya?" Yana ƙoƙarin ƙarasawa inda suke, wani saukar naushi ya ji a ƙahon zuciyar shi. Tuni ya durƙushe zuwa ƙasa ya fara aman jini. Shikenan bai sake sanin inda kanshi yake ba. Signal kawai wanda aka kira da sunan yaya ɗin ya yi wa Uzi, ya ɗauke shi ya saka a kan ƙafa, a kafaɗa, sai cikin bayan boot aka saka shi. Shiga suka yi, driver ya fara kicking motar. Sai da suka yi tafiya mai nisan gaske kafin su samu wani baƙin jeji. Kinkimar shi suka yi tare da jefa shi. Washe gari har wurin ƙarfe 10 Umma bata ga Muhammad ba ya dawo ba. Dama duk fushin da take da shi bata ƙaunar ya ɗaga ko nan da can, soyayyar shi daban take a ranta. Dama an ce tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Duk sai kuma ta damu da rashin ganin shi da bata yi ba. Sai dai tana ƙoƙarin ɓoyewa kan don kada Maimuna ta fahimta. Yirin ranar ko wurin aikatau bata tafi ba, inda take zuwa bata je ba, a gida ta zauna ta zuba wa sarautar Allah ido, don tabbas jikinta ya bata ba lafiya ba. Ko da ta tashi duk yanayin rayuwarta babu daɗi. A inda suka yada shi kuwa, duk wanda ya zo wucewa sai ya ja birki ya tsaya kallo, dan saboda daɗewar da yayi da mutuwa, har jikin shi ya fara ɗan kumburewa, yayin da wasu kuwa cikin gudu kawai suke wucewa. Da ƙyar aka samu wani ya je ya yi reporting a ofishin 'yan sanda. Zuwa suka yi suka ɗauke shi sai Specialist Hospital. Mortality suka dire shi, nan suka soma bincike. Babu kama hannun yaro, amma
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.